Mamaki yadda na ji Alwan ya kuma fitowa yana kuma rura wannan al'amarin wuta na Ramat. To ni na san ba da sanin Ramat yake wannan magana ba, saboda ko shekaran jiya wancan muna tare da Sanata Barau da wasu ciyamomi, tsofaffin ciyamomi na jihar Kano, muka yi meeting da Sanata Barau, kuma akwai girmamawa da mutunta da ba da gudunmowa da sanata yake yi wa Ramat. Dan a wajen ya tashi ya faɗa ce, "Sanata, ka fito takarar gwamnan Kano, idan ka fito zan fito, zan ba da gudunmowa ta 100%." Kuma ya gode masa a bisa shiga da fita da yake kan a tabbatar da al'amuransa na wannan mukami nasa. Sannan jiya da ka fara yin wannan propaganda, da kansa ya fito ya ƙaryata cewa ƙarya ake masa, ƙage ake masa, wannan abun ba haka bane. To kaga aka ce al-iqrar aula min shuhudi, shi yasa muke ganin kana yi ne ka rura wa al'amuran mota dan kada shi Ramat ya samu. Sannan na biyu, kana kewa ma sanata bai mai kishin jihar Kano bane. Ina so in gaya maka, ƙarya kake yi. Kai dai ba ka da kishin jihar Kano, kai dan rigar siyasar riga da stati ne na Abuja. Dan lokacin baya ka samu dama, amma mazaɓarka ta Dakata ba abin da ka aiwatar mata. Mai girma sanata, irin ayyukan da yake yi, ka duba FCE, an mai da ita Federal College of Education. Ka duba Kabo, an kawo makaranta university, sannan aka kawo makarantar kiwon dabbobi a Kabo. Sannan a kusa da kai ga Yahuza 'Yan Kaba nan, an masa mukami, Sanata Barau ne yasa aka yi masa. In ka je ka duba shekarar sa nawa, kai shekarar ka nawa kana ciki, amma ka duba Yahuza in ka ba yadda ya je mai da community ɗinsa, kai ba abin da kai wa community ɗinka. Sannan in mukamai ne, ya kawo minista. Sannan ga Northwest Development Commission, wanda ta nan tamu ce ta arewa, kuma yawancin ma'aikatan 'yan jihar Kano ne. Sannan harkar ilimi ne, ga ɗalibai da ake ɗauka sama da 2,000 a kai su ƙasashen waje. Ga makarantu Fuduma ɗin nan ta Katsina, yanzu an yi mata shiya shiya. Ga National Open University ya kawo, shi ma an yi shiya shiya. To ya ilahi, wani irin kishin jihar Kano ne kake so ya yi? Ko dai kai yadda kake dan Abuja baka san komai ba kake so ya zama irin ka? Sannan yana ɗaya daga cikin ayyukan sanata, ka duba duk board board nan, manyan board ɗin ya sa 'yan jihar Kano a ciki, kuma na suna amfana a ciki. Ko shi duk wa'annan abin da aka kawo ba 'yan jihar Kano bane. Sai magana da kake yi ta san zuciya ta sanar ina kina da Ramat, lallai lallai ya ja hankalin Alwan, saboda yana lalata al'amuransa na samar da wannan mukami. Mu masoyan Ramat ne, muna so ya samu wannan mukami, saboda mu muka aiki da shi, mu muka san waye da Ramat. Sannan ka duba irin SLA da mai girma sanata ya ɗauka a jihar Kano, mukamansa ma da yake kawo 'yan jihar Kano sun fi mutum 2,000 SLA, banda nasa da suke kan payroll da kuma na Senate President Akpabio. To irin wannan ayyuka da yake kawowa ya zama zagaran gwanin zabi. Mu muna alfahari da shi 'yan jihar Kano, musamman Kano ta Arewa yake wakilta, amma yanzu ya zama wato ba wai sanata ne na Kano ta Arewa ba, Kano Central, Kano South, kai ba ma da Northwest da jihar da Najeriya baki.